Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Rundunar 'yan sanda a nan Kano ta ce bincikenta ya kusa nuna, har ma ta gano wani laifi guda da za ta yi tawassali da shi da ake zargin matan nan da ta yi kirarin cewar muzuru ne ya ciji 'yar aikinta ta mutu. Har ma rundunar ta ce an gano cewar muzurun da ya ciji 'yar aikin ta mutu ya zo ne wajen magen gidan. Ita kuma wannan yarinya ta hana shi rawar gaban hantsi, shi kuma yi amfani da fiƙarsa a kanta. Har ila yau, 'yan sandan sun gano wani damamman kunu da aka dama shi da maganin gargajiya a ɗakin matan nan mai suna Halima, wadda 'ya'yanta guda biyu suka riga mu gidan gaskiya, ita kuma aka yi asibiti da ita. Shi ma dai lauyan matan nan da ake zargi da kuzawa kishiyarta da ‘yarta da fashashen ruwan zafi kuma suka ƙone, ya roƙi kotu da ta sanya wacce ike karewa a hannun beli, saboda ko da lokaci za ta iya haihuwa. Wasu ‘yan walawala sun dama wata amarya salalan tsiya bayan da suka nemi da ta karanto ƙarshen lambar katinta na ATM, ita kuma cikin rashin sani ta karanta musu. Ƙarshe dai suka yi mata sakiyar da babu ruwa. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai a gyara zama domin jin gundarin shirin.
Sun kuma dawowa, sun kuma dawowa.
Suwa kenan?
Ai kamfanin sufurin nan wato Landstar Express a yanzu haka sun ci gaba da gudanar da zirga-zirga babu kakkautawa.
Daga Kano zuwa Lagos, Kano zuwa Ibadan, Kano zuwa Aba, Kano zuwa Onitsha, Kano zuwa Seme Boda.
Kaga kuwa sun dawo da ƙarfinsu.
Motocin Lansa sabbi ne kilkil, ga talabijin, ga AC, ga gurin cajin waya, ga shi babu 'yan rakaɓa na zauna, ka sakata ka wala babu fargaba.
Za ka samu motar Landstar a Park ɗin Eldorado da ke Sabon Gari, sai Park ɗin Unguwa Uku kan titin zuwa Zaria kusa da asibitin Aminu Kano.
Ko ka buga lambar waya 08037071106 ko 09035796106.
Don yin bukin www.landstarexpress.com.ng.
Wani abin sai Lansa Express.
Idan ka kai fasinja kana da naka kasan, in ba Landstar ba waye zai ma hakan? Ragiji gabji, mota mai keta kwalta cikin kwanciyar hankali.
ABY Lubricant murushin kan dutse kamfani ne da ke sarrafa bakin mai na motoci, babura, janareta da sauran injina. Kamfanin ABY Lubricant na sama da injin oil na sabis launi daban-daban a mazaunin lita 1, lita 2, lita 4, lita 5 zuwa lita 25, har da drum guda kamar Super Turbo, ATF Dexron, Ultra Super, Turbo Cycle da Mass Gear EP140. Kamfanin ABY Lubricant murushi kan dutse yana da Helix 2000 XL, Helix 5000 SM da Tension XP 1540, dukkanin sa nau'i daban-daban a kuma mazubin lita 1, lita 2, lita 4, lita 5 da kuma lita 25 har da drum guda. Sabis da man ABY Lubricant mutuwar inji sai dai ka ja wani waje. Mazalika harabar kamfanin ABY Lubricant namba 312 Tokarawa Industrial Area Kano, ko ka kira waɗannan lambobi 07044451115 ko kuma 08034722033.
Tabbijan, yanzu a kwana biyu an karar da gwangwanin maganin sauran nan. A Balki!
Na'am!
A zonan.
Gani ranka ya daɗe.
Amma ban fahimci maganin sauran nan sai gwangwani ba.
To an shi ne maganin sauran idan na fesa ɗan kaɗan sauran da ƙwarukan ba sa mutuwa. Shine ni kuma na bulbula, da na bulbula ɗin ma sauran da ƙwarukan ba sa mutuwa. Yanzu ma kaga wani akan kuma tinka.
Tamare ni, tamare ni.
BNT shi ke kashe masu fiffike har ma na ƙasa. Gashi da ƙamshi mai daɗi, ga jimawa yana aiki.
To, maganin karki ƙara share da mari, ki siyo da kanki.
Yanzu ma ranka ya daɗe akasi ne kawai aka samu.
Don neman ƙarin bayani akan kasuwanci na BNC Mosquito Spray sai ku tuntuɓi babban dilansu na ƙasa baki ɗaya Alhaji Nasir Muhammad ɗan Faranshi akan wannan lamba 08099168880.
Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Rundunar 'yan sanda a nan Kano ta ce tana ci gaba da bincike kan Kan zarge-zarge da kuma tuhume-tuhume da ake wa matan nan kan musabbabin mutuwar 'yar aikin nan, wacce a baya aka ce wai sanadiyar cizon mage ne isan ya wannan yarinya ta riga mu gidan gaskiya. Ko da yake dai akwai zarge-zarge masu tarin yawa inda wasu ke kallon cewar ai uwar ɗakin nata ce ta lakaɗa mata dukan kawuka har ma da ƙarshe ta mata tsarki da yaji, lamarin da ya sanadiyar mutuwarta. Yanzu haka dai rundunar 'yan sanda ta ce ta kafa ɗan ba wajen ci gaba da bincike domin gano musabbabin mutuwar wannan yarinya. Kakakin rundunar 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi ƙarin haske inda ya bayyana cewar a matakin farko sun gano cewar akwai wani ƙaton muzuru da yake zuwa domin yin barbarar magen gidan da ake zaton wannan yarinya ta rasu. Ita kuma wannan yarinya ta kawo wannan muzuru wasa. Daga nan ne shi kuma wannan shagon muzuru ya gwada fiƙarsa a jikin wannan yarinya, wanda haka ne ya yi sanadiyar mutuwarta. Ko da yake dai kakakin rundunar 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce bayan da suka gayyaci wannan mata, wato dai uwar gijiyar waccan 'yar aiki da ake zargi ita ce ta sanadiyar mutuwar tata, ya ce sun gano cewar bayan da muzurun iciji wannan yarinya, matar ta ɗauke ta ta kai ta asibiti, amma kuma daga baya aka gano magungunan da aka ba yarinyar asibiti shine ta shashi overdose, wanda kuma shine ya sanadiyar mutuwar wannan yarinya, kamar yadda suke zargi.
Bayan gayyatar wannan mata da muka yi, wato Fatima Hamza, ta faɗa mana cewa akwai muzuru da ya tsallako wajen magen da suke gidanta, inda anan ne ya ciji wannan yarinya, wanda kuma sun ɗauke ta sun kai ta asibiti, wanda lokacin da muzurun ya cije ta bata sanar ba har sai da ta fara rashin lafiya suka ga alamun tana laulayi, sannan suka tambaye ta, ta ce muzuru ne ya cije ta, wanda daga baya kuma suka kai ta asibiti. Mun yi bibiya zuwa asibitin da suka kai ta da kuma irin abubuwan da aka rubuta a wannan lokacin, muka tabbatar da cewa hakan ta faru kuma ta kai ta asibitin an bata wannan magani. Da muka ci gaba da bibiyar me ya faru a wannan ranar da ta rasu, wanda ta yi mana bayanin cewa ai tun kafin ranar ne ta gabata da lafiya, akwai maganin da take sha, sai ta sha maganin da yawa, sai ta bata ta kwanta, wanda da suka waye gari suka gabata motsi shine fa suka kai ta asibiti.
A gaba ta bi ta binciken 'yan sanda sun ce duk da cewa har yanzu bincikensu bai kammala ba, sai sun kamo wata mata wacce ake zargin ta kitsa wasu tarin abubuwa a binciken da 'yan sandan suke yi. Ya kuma ce nan da lokaci kaɗan za su gamo wannan mata tare da yin bincike a kanta, wanda kuma shine zai zamanto bincikensu ya kammala.
Yanzu dai bincike akan wannan lamari ya kusa kammala, wanda insha Allahu muna kammala bincike duk wanda muka samu da hannu ko shakka babu za mu gurfanar da shi a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada.
To akwai dai tarin maganganu da muka tattauna da shi DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda kuma lokaci ba zai ba mu dama mu sanya wa mai sauraro gaba ɗaya ba. Amma dai, insha Allah a cikin shirye-shiryenmu na gaba za mu ci gaba da gutsura waɗannan bayani gaba-gaba. Wala Allah ko mai sauraro ya gane inda aka fuskanta. Kuma dama ‘yan magana sun ce inda baki ya karkata nan ya wuce zuba. Da haka sai a kasance da mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Har ila yau rundunar 'yan sandan ta ce ta gano wani damamman kunu da aka dama shi da maganin gargajiya a ɗakin matan nan mai suna Halima, wacce ‘ya'yanta biyu suka rasu, sannan kuma ita ta tsinci kanta a cikin mawuyacin hali a can unguwar Kwarin Barka. Da yammacin yau ne dai wani lamari mai cike da ban tausayi da sarƙaƙiya ya faru a unguwar ta Kwarin Barka, inda wata mata da take zaune a wani gidan haya aka wayi gari ‘ya'yanta guda biyu sun mutu, ita kuma tana cikin halin tashin hankali. Wakiliyar Zinira Garba Baban Ladi tana da ci gaban labari.
Dama dai wannan mata mai suna Halima tana zaune da mijinta da 'ya'yanta a gidan haya, ko da yake makwabciyarta mai suna Farida ta shaida wa filin Inda Ranka cewa a lokacin da ta leƙa ɗakin ta hangi Halima goye da ɗanta mai suna Abdulsamad ɗan kimanin shekara 1, kuma ta yi rubda ciki a kan Maryam, lamarin da ya sa ta fara tunanin akwai matsala.
Baba wanda ya fito ya ce ya gansu da ɗanta ta goya shi. Da na fito sai na leƙa nan na ganta a kwance da ɗayanta. Ɗaya a baya, ɗaya ita kuma ta kwanta a gicciye haka. Sai na leƙa nan na tafi gurin wata maƙociyarmu na kirawo ta, ta duba ta gani ta ce duk babu.
Tijjani Babba mai shayi shine namijin da ya fara kawo musu ɗauki, ya ce ya yi kallon tashin hankali, amma kuma har yanzu ba a gano wata alama da ta nuna sanadiyar mutuwar yaran tare da jikkata mahaifiyarsu ba.
Ina wajen sana'a ta, matan gidan suka fito duk suna kuka suna ihu, saboda haka na je da gudu don taimakon gaggawa. Na ganta ita dai jikinta yana ta karkarwa, tana fitar da ba haya, kamar dai rayuwarta dai tana cikin hadari dai. Saboda haka 'ya'yan kuma already su biyu sun mutu.
Ko da yake filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin mijin Halima, amma an ce ba mazauni ba ne, ya tafi cirani. A nata ɓangaren rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin mai magana da yawunta DSP Abdullahi Haruna Kiyawa sun tabbatar da faruwar wannan al'amari.
Inda ya ce suna kan bincike domin gano musabbabin mutuwar yaran tare da jikkata mahaifiyarsu.
Bayan samun wannan rahoto, tuni dakarun 'yan sanda suka garzaya wannan gida suka ɗauke su su uku zuwa asibitin da ke kusa da ke wannan unguwa, wanda daga baya likita ya tabbatar da cewa wannan yara ƙanana guda biyu, Maryam da Abdulkadir, sun rasu, wanda ita kuma Sadiya Abubakar aka yi sauri aka garzaya da ita babban asibitin Murtala da ke nan cikin gari, wanda yanzu haka an kwantar da ita. Daga bincike da muka fara yi na farko, a ɗakin da suke kwance mun samu kunu a roba, sannan kuma da maganin gargajiya a bakar leda a gefen kunun.
To Allah Ubangiji ya sanya mu dace, ya ji kan waɗannan yara guda biyu, ita kuma mahaifiyar tasu Allah Ubangiji ya bata lafiya. Allah kuma ya sanya a gano musabbabin abin da ya sanadiyar mutuwar waɗannan yara. Shi ma dai wannan labari za mu ci gaba da bibiyarsa har zuwa lokacin da za a gano dalilin da ya sanya waɗannan yara suka rasu da kuma jikkatar mahaifiyar tasu. To daga anguwar Kwarin Barka kuma sai Gaida Makaɗa, inda wata matashiya mai suna Sadiqa ita kuma ta rataye kanta. Yanzu haka dai rundunar 'yan sandan Kano a ta bakin kakakinta DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya cikakken bayani kan yadda wannan matashiya mai suna Sadiqa ta rataye kanta bayan da ta umarci kanwarta da ta tashi ta bata waje bayan da mahaifiyarsa ta bar gida. Sai kawai ta rataye kanta da wani katako na jikin sili na ɗakinsu. Kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna ya ƙarin haske.
Ranar 29 ga watan ɗaya mun samu rahoto daga unguwar Gaida Makaɗa akan cewa wata matashiya Sadiqa Abdullahi yar kimanin shekaru 12 ta rataye kanta a ɗaki a jikin katako na ɗaki na silin. Wannan ce ta sa muka garzaya da gaggawa muka ɗauke ta muka kai ta babban asibitin Murtala da ke nan cikin gari, inda likita ya tabbatar mana da cewa ta rasu. Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya ba da umarni a gudanar da bincike akan wannan lamari.
To Allah Ubangiji ya sanya mu dace, ya kawo mana ƙarshen taɓarɓarewar zamani irin wannan. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah ya hayyu ya qayyumu, wanda ya halarta kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabudin nasara haƙuri, mabudin arziki tsoron Allah, mabudin zaman lafiya adalci da gaskiya. Mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla galla kuma 'yan yayin atamfofi, leshina da shaddodi, materials da sauran kayayyakin kwalliya na ƙawa da sheƙi da kuma suturta jiki daidai da zamani. Muna kuma yi muku mabudin kunne da idanu na sake dawo muku da rangada rangadan atamfofin kamfanonin Nicham, UNTL da dai makamantansu waɗanda aka sarrafa su a nan ƙasar mu Nigeria, a bar alfaharinmu domin su yi gogayya da na ƙasashen Turai da Afirka wanda a yanzu ake kiransu excellent. Ina mata masu son cancanta ado don burge mai gida, ina mata masu son kecere ne a gidan biki, ina mata masu son zama taurari wajen caɓa ado a tsakanin mata masu ji da kansu. Mu ne El Samad. Domin gani da ido, sai sari ko ƙarin bayani. Ku kasance da mu El Samad a rukunin kantunan El Samad da suke haƙwarya birnin Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Yara yara mai kuke so?
Marshall Cheese Balls muke so.
‘Yan makaranta mai kuke so?
Marshall Cheese Balls muke so.
Wancan yaron mai kake so?
Marshall Cheese Balls nake so.
Ke yarinya mai kike so?
Marshall Cheese Balls nake so.
Marshall Cheese Balls duk kuke so?
Eh, shi muke so.
To ni ma ɗin ai ina so.
Marshall Cheese Balls muke so.
Domin na san yana da daɗi.
Marshall Cheese Balls muke so.
Yara yara duk suna so.
Marshall Cheese Balls muke so.
Har da manya ma suna so.
Marshall Cheese Balls muke so.
Yara yara mai kuke so?
Marshall Cheese Balls muke so.
‘Yan makaranta mai kuke so?
Marshall Cheese Balls muke so.
Wancan yaron mai kake so?
Marshall Cheese Balls nake so.
Ana samun Marshall Cheese Balls a manya-manyan kasuwanni da ƙanana da sauran shaguna da ke kusa da ku.
Sweet Mama Tea.
San kaɗan ya iji kowa.
Sweet Mama Tea.
Ganye ɗaya kofuna uku su mama.
Ganyen shayi guda ɗaya tilo wanda ba shi da sa'a ko tsara shine Sweet Mama Tea. Ga daɗi ga kyakkyawan ɗanɗano, batun ƙamshi kuwa shine ƙarshe. Ganyen shayi ɗanyayi Sweet Mama Tea ga inganci ga matabbaciyar rahusa. Ganye ɗaya da ke gamsar da kofi uku. Yana nan a kasuwanni da kuma dilolinmu da suke faɗin ƙasar nan. NAFDAC ta sahale mana ingancinsa daga kamfanin Spectra SMA Limited. Sweet Mama Tea.
Birni ƙauya na sayan.
Sweet Mama Tea.
Shayin shan mafaran faran.
Sweet Mama Tea.
Na ga yana sayan
Sweet Mama Tea.
Dilolin kasuwanni kwai Sweet Mama Tea.
Ga shayin ƙara lafiya da kyawun jiki. Suma Pharmaceutical Company.
Kamfanin BF Suma Pharmaceutical Incorporation kamfani ne wanda ya shahara wajen yin magunguna tun daga ma na baturen mato, amma zamani ya dawo ta hanyar ɓangaren 'ya'yan itatuwa wanda ake kira herbal, da sahalewa ta ƙungiya wacce ake kira FDA, wacce take kula da magunguna da abinci da sha na duk duniya. To idan an gwada wancan na bature an yi abin ya gagara, shine BF Suma Pharmaceutical Herbal ta yonata daga ɓangaren 'ya'yan itatuwa ƙarƙashin sahalewar CGMP. Bayan wannan uwa uba ƙarƙashin sahalewar Halal Islamic Iswa ƙasa Najeriya, kuma ƙarƙashin sahalewa da yarda ta NAFDAC. Abinda BF Suma ta zo da shi, ta ya za a inganta lafiya, ta ya kuma za a kauda talauci da zaman banza. Sunana Dr. Muhammad Garba, jagoran kamfanin BF Suma.
Za ku iya siyan kayayyakin BF Suma a kuma kawo muku har gida a www.bfsumakano.com.
Babban ofishin BF Suma na nan akan namba 7 Khadija House, kusa da kantin Jifatu da ke kan titin Zaria Road a nan Kano. Lambar waya 08063149927.
A nan kuma cibiyar yaƙi da shaye-shaye da kuma gyaran tarbiyya da aka fi sani da Tarbiyya Rehabilitation Center da ke Hotoro, ƙarƙashin cibiyar ba da magungunan Islama ta Dr. Yakubu Mai Gida Kacako tare da haɗin gwiwar Freedom Radio bisa amincewar hukumar yaƙi da fataucin sha da miyagun ƙwayoyi wato NDLEA sun shirya killace masu fama da wannan matsala ta shaye-shaye har tsawon wata guda, tare da kiyaye haƙƙin ɗan adam da kuma dukkanin matakai na kariya daga cutar COVID-19 don ba su magunguna da saita su kan turba ta gari da za su amfani kansu da iyayensu. Don haka ga duk iyayen da suke son 'ya'yansu samu wannan waraka, musamman ma masu fama da shaye-shaye, za su iya samun takardar wannan shiga shiri a Freedom Radio ko gidan tarbiyya da ke Hotoro bayan gidan talabijin na ARTV, ko kuma ofishin Dr. Yakubu Mai Gida Kacako da ke Hotoro Rimin Kwalabe bayan gidan mai na NNPC Mega Station akan ₦1,000 kacal. Domin neman ƙarin bayani a kira lambobin waya 09015868657 ko kuma 08035515592. Sanarwa daga Malam Muhammad Idris, shugaban kwamitin shirye-shirye. To wannan kenan. Yanzu kuma sai wata ziyara aiki da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam da kuma wani ɓangare na ƙungiyar ƙwadago da ke kula da kamfanonuwa masu zaman kansu, inda suka kai wani kamfani da ake kira da Asta. Wannan kamfani dai na Asta ana zargin sa da tauye haƙƙin ma'aikata. Da zarar an samu ma'aikaci da yin likimo ko kuma da ƙin rashin yin aiki ko kuma aka same shi da aikata wani abu da bai kai ya kawo ba, sai kawai a sa bulala tsatsala masa. Haka ne sanya waɗannan ma'aikata, haka ne sanya waɗannan ƙungiyoyi suka tashi haikan domin kare 'yancin waɗancan ma'aikata. Har ma a yayin wannan ziyara ma'aikatan wannan kamfani suka sake gabatar da ƙorafe-ƙorafensu a gaban waɗannan ƙungiyoyi.
An ɗauke mu aiki ba tare da takarda ba, kuma sannan an kore mu ba tare da wata ƙwaƙwaran hujja ba. Mun yi aiki ba a ba mu kuɗin aikin mu ba, an kore mu. Mu dai yanzu roƙon da muke yi kawai a biya mu hakkin mu tunda an kore mu ba tare da laifi. Kwarai da gaske akwai duka, saboda ni ga nauce ba jiyau ba, ina gyangyaɗi ana night an mare ni.
Har ila yau ɓangaren da ke kula da haƙƙin ma'aikata na ƙungiyar kamfanoni masu zaman kansa a ɓangaren 'yan ƙwadago sun magantu.
Sunana Matthias Joel, ni ne sakatare na ƙungiya masu zaman kansu, a ni sec member ne na NLC. Da muka ji korafin nan duka, sai muka tuhumi kamfanin, mun ji daga gurinsu. A nasu bayanin mun gane akwai kuskure a ciki, akwai anti-labor practice a kamfanin, akwai rashin bin doka. Don me ma za ka riƙe sanda? Ai mu ba slaves ba ne.
Karibi Hayalon Kabara shine shugaban wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan Adam, ya ce ba za su zuba ido ana ci gaba da cin zarafin waɗannan ma'aikata ba da ma sauran ma'aikata a jihar Kano.
Na daidai akwai duka da cin mutunci da zagi, sannan na biyu kuma akwai hana su damar yin motsi a duk lokacin da suke da buƙata, sannan na uku kuma akwai irin kamar zargin soyayya, idan kana son wata to in ta ce ba ta son ka kai gaba ɗaya ma kai kan ka bar gidan kenan. Da aka dai mun tabbatar da wannan, kuma su ma sun tabbata ana yin haka. Mu dai abin da muke gani, duk ɗan Najeriya yana da haƙƙi, yana da 'yanci abin da yake so, mutuƙar bai taɓa mutuncin wani ko haƙƙin wani ba.
To Allah Ubangiji ya sanya mu dace. Kafin mu karkare filin Inda Ranka Ya Karɓi Takarda, to wani bawan Allah mai suna Hassan Biyukwa, wannan bawan Allah dai ina neman kuɗi ₦100,000 sakamakon lalura da take damunsa. Har ila filin Inda Ranka Ya Karɓi Takardar mu Bashira Mahmud, wacce take neman ₦400,000, wannan yarinya wacce bata fice shekaru 5 a duniya ba. Tana neman wannan kuɗi ne sakamakon kafa da take fama da ita, kuma za a yi mata aiki a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Da haka take roƙon ku ya bayan Allah. Sai kuma takardar ɗalibi Jamilu Umar da ya samu gurbin karatu a kwalejin kiwon lafiya ta jihar Kano da ke Bebeji.
Wani ɗalibi dai ina neman naira 67,000 a matsayin kuɗin da zai registration. Sai kuma takarda ta Haruna Jibril, shi ma dai samu gurbin karatu a jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, inda yake neman naira 26,300 da ɗoriya a matsayin kuɗin da zai registration. Da fatan za a tare a gaza musu gaba ɗaya.
Ƙididdiga ta nuna cewar a yanzu haka yara sama da miliyan 124 ne ba sa zuwa makaranta, yayin da miliyan 250 kuwa ba sa iya fahimtar darussan da ake koyar da su a makarantun, domin an rigaya an bar gini tun ran zane. Wannan ta sa shahararriyar makarantar nan da ta yi fice kuma ta yi zarra wajen tusa ilimi, da'a da kuma tarbiyya ga ɗalibanta, Sa'adu College Kano, ta faɗaɗa komarta domin samarwa yaran ku gurbin karatu tun daga tushe, kama daga pre-nursery, nursery 1 zuwa nursery 2 da kuma ajin primary 1 zuwa primary 6, a ƙoƙarinta na cike wancan gurbin da zai saita tare da buɗe kwakwalen yaranku da zai ba su damar yin kafaɗa da kafaɗa da sauran takwarorinsu na duniya ta fuskar ƙwazo, hazaƙa da kuma kaifin basira. Baya ga kenan ajujuwanmu na secondary, kama daga JSS 1 zuwa JSS 3 da kuma SS 1 zuwa SS 3. Tabbas, ai dama dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Wannan ta sa a Sa'adu College Kano ba mu yadda da cinkoso cikin ajujuwanmu ba. Kowane ɗalibi yana da tanadin kwamfuta. Malamanmu kuwa ƙwararru ne da ke samun horo akai-akai daidai da zamani domin ɗorewar hazaƙar ɗalibanmu. Kai daga nan ɗakunan mu na gwaje-gwajen kimiyya, ba ko shakka ka san masu abin ne da abin su. Maza garzaya harabar makarantar Sa'adu College Kano da ke Duka Wuya bayan makarantar Aminu Kano School of Legal Studies domin sayan fam akan kuɗi naira 3,000 kacal don samar wa yaran ku gurbin karatu, kama daga pre-nursery zuwa nursery 2 da kuma JSS 1 zuwa SS3, ko a kira mu ta lambar waya 08033844487 don ƙarin bayani. Sa'adu College Kano, Student Care.
Old MacDonald had a farm.
Makarantar Noble Pride, rumbun ilimi da karamci, ta yunƙuro wajen zazzagawa 'yan ilimi mai inganci ga ɗaliban kindergarten, pre-nursery, primary, junior secondary da kuma ɓangaren senior secondary. Akwai gogaggun malamai masu shaidar karatu na BSc, BA, Master, PGDE wanda za su koya wa 'ya'yanku karatu a ɓangaren Arabic, Sciences da kuma Arts. Sannan duk farkon minti 30 na ranar karatu sai an koya ɗalibai karatun Alkur'ani mai girma. A ɓangaren kwamfuta kuwa, makarantar Noble Pride tana amfani da kwamfuta wajen yi wa ɗaliban makarantar jarabawar su akan kwamfuta, wato CBT. A ɓangaren kayan koyo da koyarwa kuwa, akwai ɗakin gwaje-gwaje na biology da agric lab da chemistry, physics da lab ɗin food and nutrition, tare da ɗakin koyar da girki, kai har ma da wajen wasan yara inda gwai-dagwai, domin kuwa akwai lilika don yara su shillo su buɗe kwakwalwarsu, kai har ma da wajen tsalle-tsalle da ɗakin yin waƙoƙi da sauransu. Ga masu son fom sai su hanzarta zuwa makarantar a floti mai lamba 4 Gyaɗi-Gyaɗi Court Road, ko a buga lambar waya 08036106138. Matasa, albashirinku, ina mai son ya ƙware wajen gyaran waya ko kuma haɗa sola? Maza ku taho mu haɗe a S-Tech World, waɗanda suka ƙware wajen horas da matasa sana'o'in dogaro da kai. Lallai shi yasa na shiga kasuwar gyaran waya na ga ta cika tatin batsa da matasa, kowa ya duƙufa ka'in da na'in, kuma kowa sai gyaran waya ke. Lallai S-Tech World kun yi fice wajen koyar da matasa sana'o'in dogaro da kai, musamman ma gyaran waya da kuma sana'ar koyon sola, wato wuta mai amfani da hasken rana. Maza, me kuke jira? Ku yanki naku fam ɗin a S-Tech World. Suna nan a lamba 1 ka buga kusa da gidan mai na AYM Shafa, ko shago mai lamba 1 Afirkawa ƙofar famfo MTY House, ko ku buga lambar waya 08032078092 ko 09021928491. S-Tech World, kun yi fice wajen koyawa matasa sana'o'in dogaro da kai.
Wai Hajiya, ya za a yi harkar nan? Ga lokaci yana ta karatowa.
Ke dai bari.
Kayan ɗaki duk ba su zo mana ba, ga labulaye duk ba a siya ba, ga zannuwan gada.
Ke dai tunda na ce ki bari, ki bari.
Ni ai ban gane batun in bari ba.
Ke fa ni ina da MI Furniture and Electronics, amma dai bari ki ji daga bakin Baba Nura.
Gaskiya ne, MI Furniture and Electronics, ko ka ce Dubai a Kano, sabon kamfani ne da aka buɗe shi wanda yake ma kare da kayan gadaje, kujeru na zamani, show glass, dining table, center table, frame frame da agogunan bango. Kayan gadon muna da na Turkey, Dubai, China, Egypt, sannan muna yin na gida masu kyau da inganci. Ka siya a kai ma har gida kyauta, kuma a haɗa ma kayan kyauta ba tare da ko sisin kwabo. Muna nan a lamba 130 daura da gidan Alhaji Bashir Tofa gandun albasa a nan Kanon Dabo.
Oh, kin ga a ranar da za mu kai ta ranar za mu je ran mu kan kat.
Dan ƙarin bayani a kira 08022226815.
Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai daga aya a A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi da Farha Nafi Abdullahi, sai Abrahaman Hamisu na Madina wanda shine ya sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Ala Abdullah nake cewa muta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.